Hausa hirinku ya tsaru.
An fara shirin mu tattauna.
Jama'a duk gasu mun jeru.
An fara shirin mu tattauna.
Mun san an dai mun ji mun karu.
An fara shirin mu tattauna.
Ko an fara shirin mu tattauna.
An fara shirin mu tattauna.
Shugaban sashen Hausa mu gode ma.
An fara shirin mu
Shehu Bala, Allah ya saka ma.
An fara shirin mu tattauna.
Shehu Bala Kabara, a tafa ma.
Tuma sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da kai a cikin shirin na Mu Tattauna. Kuma kamar yadda aka saba, shi dai wannan shiri na Mu Tattauna shiri ne da muke kallon abubuwan da kaje ya zo, musamman waɗanda ka faruwa a ƙasan nan da ma ƙasashen ƙetare, domin yin fashin baki kamar yadda aka saba. Kuma da jin wannan take kasan gogon naka ya zauna akan kujera. Ba shi barka da wannan lokaci.
Eh, ƙwarai da gaske. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna a wannan rana ta ranar Talata. Muna godiya ƙwarai da gaske al'umma kafitanin ku kaf waɗanda suke jin mu a daidai wannan lokaci, nake cewa barkanmu da wannan lokaci. To Kamalu, duba da mun ci lokaci, menene batunmu da kai karko mana za mu tattauna a yanzu?
To bash, mu fara mu leƙa ƙasashen ƙetare kawai, mu leƙa Ghana. Ka san a farkon watan Nuwamba shugaban ƙasar Ghana da shi da majalisar da yi gudanarwa ko majalisar zattaswa ta ƙasar ta Ghana ta bayyana cewa ta rage ɗaukacin albashi na shugabanni, tun daga kan shugaban ƙasa, ministoci da sauransu. Kasan suna fama da matsala ta tattalin arziki a daidai wannan lokaci.
Kwarai da gaske.
To wataƙila babban labarin a daidai wannan lokaci shine ƙungiyar IMF ta hana ƙasar Ghana, Asusun duniya ta hana ƙasar Ghana ci gaba da biyan bashin da ake bin ƙasar.
Asusun duniya. Lamuni. Eh, ta yafe mata.
Ba ta yafe mata ba.
Eh, ta ce a dakata.
A dakata wai saboda tattalin arzikin ƙasar ya farfaɗo.
Ba yafiya aka yi ba.
Ba yafewa aka yi ba. To wataƙila tambayar da mai sauraro zai yi shine, ana bin ka bashi, kana ƙoƙari ka biya, yau kuma a ce ka dakatar da biyan wannan bashi.
Eh, an ce ka Eh, to ai akwai abin da Bahaushe ke cewa hutun jaki da kaya aka. Jaki ne aka lafta masa kaya niki-niki, sai aka tsaye da tafiyarsa a inuwa yana tsaye. Kayan na kan shi ba a sauke masa ba. In an tambaye ka Kamalu, jakin nan hutawa yake ko kuma a'a laftu ne yake kansa, shi ya san abin da yake ji.
Lalle dai kan.
Idan muka duba za mu ga dama mun daɗe muna magana akan kutun gwila ta waɗannan hukumun ba da lamuni na duniya. Hukumin nan na ba da lamuni na duniya, kowa ya riga ya sani tun lokacin da aka kafa su. Ka san shi asusun duniya, lokacin da aka kafa shi, an kafa shi a shekara ta 1945, a lokacin da aka gama yaƙin duniya A ƙarƙashin na biyu, wanda ake cewa Bretton Woods Agreement, shine abin da ya kawo dalilin da aka kafa shi wannan asusun duniya.
na biyu.
Ga asusun duniya, wanda kuma dalilin da ya sa aka kafa asusun duniya, an kafa shi ne saboda kallon yanayin yadda zai ba da ƙarfin gwiwa ga ƙasashe na duniya manya wanda suka ji jiki a cikin yaƙin duniya na biyu, su gano hanyar da za su haska fitila su da taswirarsu a duniya, su ga irin ƙarfin da za su samu a kansu, illa duba da illar da yaƙin yi musu, raga-raga da yaƙin yi. Ka san yaƙin duniya na biyu ba a taɓa yaƙi wanda ya laƙume kuɗaɗe na manyan ƙasashe da kuɗaɗe da al'umma da abin da ake kira infrastructure, wato abubuwa na more rayuwa na amfani, walau a gwamnatance, walau abin da yake da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa. Kuma bayan an gama yaƙin duniya na biyu, an bullo da wani tsari da ake cewa Marshall Plan. Wato Marshall Plan wani tsari ne wanda aka ba da wani taimako wanda za a farfado da tattalin arzikin ƙasar Europe da America a ƙarƙashin Marshall Plan ɗin. Kuma Marshall Plan ɗin nan, akwai wani sakataren harkokin wajen Amurka wanda ake cewa George C. Marshall. Ta dalilinsa ne aka raɗa wannan tsari na farfado da tattalin arzikin ƙasar Europe da America, don ganin irin farfadowa daga irin halin da tattalin arzikin ƙasa ya faɗa musu a sakamakon yaƙin duniya na biyu. Kuma ka san yaƙin duniya na biyu shine yaƙi mafi yaƙin da ya fi kowane yaƙi laƙume rayukan al'umma. Da lokacin da aka gama wannan yaƙi, an yi ƙididdiga da alƙalman da masana tarihi suka ba da na ire-iren asarar da aka yi da mutanen da aka yi asara da mutanen ma da aka yi asara a yaƙin duniya na biyu, sai da suka kai mutane miliyan 53. A cikin miliyan 53 nan, ƙasar da tafi kowace ƙasa shan wuya a yaƙin duniya na biyu wajen rasa al'ummata shine Rasha.
Wannan yaƙi da aka yi na Operation Barbarossa, a inda mutane miliyan 22 a kiyasin da Professor Douglas Burton da Jami'ar Cambridge ya bayar, wanda kuma shi aka fi yarda da ƙididdigar da ya yi a dukkan wasu masana tarihi na duniya a wannan lokaci. To idan muka duba IMF, daga baya da aka kafa ta, sai ta karkata fitilarta a ƙasashe masu tasowa, ƙasashe masu tasowa wanda ake kira third world nations.
Irin ƙasashen Irin su Ghana.
Irin ƙasashenmu. Irin su Ghana. Kuma da ta zo, design ɗin da aka yi, taswirar da aka yi mata, da kuma tsarin yadda aka wato kusan karkata fitilar yadda IMF ɗin za ta riƙa cimma burinta, shine ta riƙa ba da kuɗi, tana ba da lamuni ga ƙasashen da suka gaza. Idan babu IMF, za ka ga kuɗaɗen nan ana karɓar su ko a IMF, Asusun Duniya, ko a Babban Bankin Duniya wanda ake kira World Bank a Turanci, ko a Paris Club, ko a London Club. Waɗannan sai kasance cewa su ne manyan hukumomin ba da lamuni na yammacin Turai, wanda galibi ƙasashe masu tasowa da yawa da su daga cikin Afirka suka dogara da su wajen karɓar irin wannan lamuni da ake bayarwa in ƙasashe sun fada cikin hau'ila'i, musamman abin da ke da alaƙa da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. To yadda suke, tsari ne wanda yake taimaka musu, ba tsari ba ne wanda yake taimakawa ƙasashen. Wato tsari ne na abin da ake kira kashin dankali. Ka san yadda ake kasa dankali?
Babba kan
Babba kan ƙarami. To kaga duk abin da aka ce babba akan ƙarami, ƙaramin an tauye shi, baya da motsi da zai iya na gaske. Kuma yadda suke bada laminin nan, musamman ita IMF, kamar yadda Professor Arnold Armstrong ya rubuta, ya ce ai sun tsiyata duniya ta hanyar ba da wannan basussukan. Da aka bullo wannan tsari, tsarin babba akan ƙarami din na kashin dankali, sai kasance ba tsarin taimako ba ne na yadda tattalin arzikin ƙasashen da suke taimakawa da kuɗi za su farfaɗo, musamman ma a yanayin da aka riƙa samun ƙasashe da yawa da suke karɓo irin wannan basussukan sukan azurta kansu da kuɗin bashi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Armstrong ɗin yake cewa, ce inda ma kuɗaɗen da ake karɓowa za a karɓo su ne da zimmar riƙe amana na al'umma da kuma kafa dukkan wani jigo wanda yake da alaƙa da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, ko kafa wani abu wanda zai jawo wa ƙasa moriyar da za ta samu ta hannun dama ta biya bashin, ta wani hannun kuma ta ƙara inganta tattalin arzikin ƙasarta. Kamar yadda masana suka yi ittifaki, suka ce ibtila'in da yake damun ƙasashe masu tasowa in sun karɓi waɗannan basussukan, da dalilan da yasa ake karɓo basussukan mafi yawan da niyyar da suke karɓo kuɗin ba da niyyar da kuma ake amfani da kuɗin ba. To kaga duk lokacin da aka ce ga abin da yasa aka karɓo kuɗin, ga kuma yadda aka yi da kuɗin, aka yi juyin yar masau da kuɗin, inda ya kamata a karkata kuɗin, alƙiblar da ya kamata masu karɓo bashin su fuskanta wajen gina ƙasashensu, sai suka canji alƙiblar ta wajen gina kansu, kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasa da yawa irin su Goldman, irin su Kenneth Galbraith, irin su da yawa wanda suka yi ittifaki a irin wato abubuwan da suka kafa na alƙalman me yake jawowa ƙasashe da yawa masu tasowa in sun karɓi bashi daga Asusun Duniya suke durƙusha. Na farko, abin da irin su Goldman suka faɗa, suka ce ai in an karɓo ɗin, su da za su baka bashi akwai abubuwa da suke gindaya maka na sharuɗa. Ya ce kuma sharuɗan da suke gindayawa sharuɗa ne ba wanda za su taimake ka ba. Na farko dai, duk ƙasar da za ta karɓi bashi sai ya kasance cewa ta yadda za ta rage darajar kuɗin ta na gida.
Kamar yadda ake kokawa ita ma Ghana, darajar kuɗinta ya lalace kwata-kwata.
Kwarai da gaske. To ai dama ɗaya daga cikin abin da yake karya wuyan mai karɓo bashin IMF shi kenan, shine yadda ake tarsasa ƙasar a sharaɗi. In dai kana so ka karɓi bashi, to sai ka yarda da conditionalities, wato sharaɗan da suke tattare da yadda suke ba da bashi. Kuma daga lokacin da ka ce ƙasa ta karya kuɗinta na gida, daga lokacin da aka ce ƙasa ta fuskanci tsada da hauhawar farashin kayayyaki, akan samu irin wannan inflation ɗin, hauhawar farashin kayayyaki, yadda za ta kai da al'umma maimakon su ji sauƙin yanayin me yasa hukumomin suka karɓi bashi, sai dai su fara tsunduma, su ji ma sun tsunduma cikin wahala.
Wai shi ma shugaban ƙasar na Ghana, Nana Akufo Addo, fitowa yana roƙon 'yan kasuwa ma akan su taimaka da Allah da Annabi su rage farashin kayayyaki a daidai wannan lokaci.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama ai daga lokacin da aka ce in ka ji yanzu yanayin tsadar farashin kayayyakin da take Ghana, to ai ina ga idan ka ɗan cirani ne a Ghana ko ka je neman hanyar da zaka samu sa'ida, to zaka iya tattare naka naka ka dawo gidan, ko da gidan kana da fuskantar irin wannan matsala. Wato abubuwan da suke faruwa a nan gurin, in ka duba yanzu gashi me aka ce wa Ghana? Ai ce aka an tseda mata Ta daina biyan bashi.
Ta daina biyan bashi. Bayan wata yarjejeniya da IMF din.
To, bayan wata yarjejeniya da IMF din da aka ce ta daina biyan bashi.
Amma bashin yana nan fa.
Eh, to ai banda ma bashin yana nan, abinda za mu yi tambaya, ai ɗagi suka yi mata. Na tabbata a cikin wannan yarjejeniyar akwai abin da ake kira moratorium a ciki. Moratorium ɗin nan wani wa'adi ne da ake ɗauka wanda za a baka idan ka ɗauki bashi, ka biya bashi a daidai wannan wa'adi. To kaga kuma a nan gurin idan muka tsaya muka duba, idan ma yau IMF kallon Ghana ta yi, ta ce ku daina biyan bashi sai nan da shekaru 10, to nan ma ba taimako ba ne ba, saboda in dai a moratorium ɗin nan da aka sanya wa hannu na ƙarin wa'adin lokacin da za su biya bashin, mutuƙar ba a cire musu ruwa, interest, ruwa da yake kan bashi, to kaga ba ci gaba Ghana ta samu ba. Kaga in nan ca aka yi mata, to shikenan, IMF ta ce Ghanaians ku bari kar ku biya bashi sai bayan shekara 10, amma ba mu yafe muku kuɗin ruwan da suke rimi akan uwar bashin da muka baku ba. To ina taimako ke nan? Abinda za mu yi amfani da abinda ake kira conventional wisdom, tunaninmu, irin na ɗan adam wanda yake zai kasance idan aka ba da wannan kuɗi, ya kuma kasance cewa wannan kuɗin da ake bayarwa an baka, interest ɗin yana karuwa akan kuɗin. A sakamakon yadda interest ɗin nan yake karuwa akan kuɗin nan, sai ya kasance cewa idan lokacin da aka baka ya ƙare wanda zaka biya wannan kuɗin, sai aka zo aka ce to shikenan, an yi computing, ga kiyasin da aka yi, ga kuɗinka na ruwa da ya ƙaru. To kaga idan aka ce to ci gaba da biyan bashi, to kaga lokacin da aka zo aka ce ka ci gaba da biyan bashi, ga gundarin uwar bashin da aka karɓa, ga gundarin uwar ruwan da ta ƙaru akan gundarin uwar bashin da aka karɓa, akwai lokacin da kuɗin sukan kai kai da kai, ina Ghana za ta sakanta ana? Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake nuna shugabanni da yawa a cikin Afirka sai kafa kafa da irin tarko, abin da Bature ke cewa booby trap, na irin tarkon da su waɗannan manyan ƙasashe suke kafawa ƙasashe masu tasowa, saboda an riga an baka bashi ba a yafe maka ruwa ba. Inda yau bashin na interest free ne, wanda za a ce Babu kuɗin ruwa a kai, to abubuwan da za su faru ai kaga da sauƙi.
Babu kuɗin ruwa.
Yanzu yau inda Ghana IMF ta ce to mun tsaye da bashin nan tunda mun kalli irin halin da kuke fuskanta, tunda ba mu yafe muku ba, to bari mu cire muku kuɗin ruwa. Amma muddin ba a cire musu kuɗin ruwa akan bashin nan ba, to ba a taimake su ba. In kuma an cire musu kuɗin ruwa akan bashin nan, sai dai kawai abin da za a ɗauka cewa debt profile ɗin na yawan kuɗin da ake bin su sune ba su canja ba. To Ghana ta sani, misali a ɗauka triliyan 10 ake bin Ghana da kuɗin Ghana ma, ɗauki ma ba daga dala ba, a kiyasin yanayin kuɗin su na gida su kalli cewa ana biyan su miliyan triliyan 20 ko triliyan 10.
A kuɗin su na gida, cedi kenan da suke amfani da shi.
kuɗin su na gida Cedi kenan. To kaga sai a ce to shikenan, bashi wanda muke bin ku yana nan, ba mu goge ba, amma kuɗin ruwan da ake saba caji akan kuɗin bashin shine muka janye. To in aka yi haka akwai taimako a ciki.
To bashi, bari mu je ga sashin mu na karɓan tallace-tallace. Mai sauraro, idan muka dawo za mu ɗora akan wannan batu da muke yi, sannan mu kalli wasu daga cikin abubuwa da ka faru.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Wakanow Travel Fest is back and it's a showdown all through November. Enjoy unbeatable travel deals on flights, hotels, visas, and holiday packages. Visit www.wakanow.com now to get these amazing deals or visit our travel center at A11/A12 Al Hamsat Tower, opposite ShopRite, Zoo Road, Dangi, Kano. Ladies and gentlemen, the showdown is here. Wakanow, let's go.
Wai, sannu Aisha, tun da sanyin safiya fa kike fama da wannan kayan.
Ke dai bari yar uwa, har na gaji dattin da ke kayan Ahmad ba sa fita.
Aisha, shin kin gwada Kick Bleach kuwa?
Kick Bleach?
Eh, Kick Bleach. Kina ɗiga Kick Bleach dattin da ke tufafin ki za su fita cikin sauƙi ba tare da wahala da ciwon kai ba. Amma tufafin Aminu masu launi ne fa kin sani. Kar ki damu Aisha, Kick Bleach iri biyu ne, ɗaya na fararen kaya, ɗayan kuma an yi shi ne don tufafi masu kala. Don haka baki da damuwa, kayan ki ba za su koɗe ba, za su yi haske bayan kin wanke su da Kick Bleach.
Kai abin sha'awa.
Bugu da ƙari, za ki iya amfani da Kick Bleach domin yaƙar ƙwayoyin cuta a ɗakunan girki da bayan gida da mafi yawan wurare da ake yawan taɓawa a gidajen ku domin tabbatar da tsaftace ko ina. Ai in gaya miki, babu bleach kamar Kick Bleach.
Daga yanzu, Kick Bleach shine namu, ni da iyalina.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ana samun Kick Bleach a ɗaukacin shaguna da ke kusa da ku, kuma suna kunshe cikin mazubi daban-daban daidai da ƙarfin aljihunku. Kick Bleach yana tsaftace dukkanin dauɗa.
Ga saƙo na musamman daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Malam. Alaramma, sani da himma, yanzu ka soma. ADB, ADB, alkhairi. Daga amsa, Kano ta motsa. Daga motsawar ka Kano ta canza. Mata da maza duk sun bi together. Sai malam, Kano sai malam. Yo gunji, ina NAPP. Yo himma, NANPP. Yo alama, ku NCPC. Kar ku tsaya, ku zo NPRP. A ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban zai yi da ku SDP. Sha'aban ba shi da haushin APC. A ci da wakili na a zo a gani. Kuma gwamna na a zo a gani.
Wannan saƙo ne daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Nigeria na we country, APC na the party, na one man be our choice. Oh. Nigeria na we country, APC na the party, na one man be our choice. Oh.
Bola Tinubu.
Who be the president we need?
Na Bola Tinubu.
Who be the president we go vote?
Na Bola Tinubu.
People of Nigeria don talk o. Dem say na Asiwaju Bola Tinubu dem want as president of Nigeria.
Our country people get many reasons wey make dem all agree say na Asiwaju Bola Tinubu dem choose for dis president election.
Yes o, Bola Tinubu na man wey sabi. Anything wey im put im hand, e dey work wella.
E do better work for Lagos State when e be governor. Till today, Lagos people still dey enjoy from all the better better things wey jaburata for Lagos. People of Nigeria, e good make we vote for who sabi.
As e come be so, make we all come out for election day and vote Bola Ahmed Tinubu as president of Nigeria.
Vote Senator Kashim Shettima as vice president. Vote APC,
the party with the broom.
Who be the president we go vote?
Duk sanda kai tunanin sauraron rediyo, mun tashar kaɗar yayi mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradin Arewa Rediyo.
Ƙwararren ɗan jarida, Bash ɗan Bash, Allah ya saka mu.
Bash ɗan Bash a Allah biya ka NTA.
To sauraro, barkamu da dawowa daga sashen karɓar tallace-tallace na Arewa Rediyo, daidai lokacin da muke ci gaba da kasancewa a cikin shirin nan na Mu Tattauna tare da Bash and Bash. Bash, kafin mu tafi ga sashenmu na karɓar tallace-tallace, magana muke yi akan wannan yarjejeniya da aka gudanar tsakanin gwamnatin ƙasar Ghana da kuma ita hukumar bada lamuni ta IMF.
To ai kamar yadda na riga na faɗa, na ce ai aiki ya ɓaci, saboda ɓacin da ya anan shine in dai ka shiga cikin wannan tarkokon na asusun duniya da duk wata hukuma ta lamuni ta duniya, babu wani taimako da za su yi maka ka farfaɗo, saboda su tun da tsarin dama tsari ne wanda aka ɗora shi ba akan taimakon gaskiya ba, abu ne mai wahalar gaske. Sannan kuma IMF ɗin nan, kamar yadda marubuta suka yi ittifaki a kai, suka ce ai su sun ci dubu sai cito, kuma suka ce da wuya kaga ƙasa ta karɓi kuɗin IMF ta kai labari, saboda ai sai sun tura ka bango, sun maka ɗaurin butar malam, kamar yadda Bahaushe ke faɗa.
Yaɗin mage ne kenan kuɗin su.
Yaɗin mage, duk wanda ya ci shi Kwarai da gaske.
sai ya amayar.
Saboda haka to tunda haka ne, menene mafita? Tunda kuma shugabanni na duniya an ba su satar amsa cewa ba a cika wanyewa lafiya da waɗannan asusu ba, musamman irin su International Monetary Fund da IMF din. To anan kuma tunda ba a cika wayewa lafiya ba, me ya kamata mu yi? Mu yanzu kamar ƙasashe irin mu, me ya kamata mu? Najeriya kyakkyawan misali ne. Yanzu yau idan ka duba nawa ne wato ɗimbin bashin da ake bin Najeriya a yau, debt profile ɗinmu, kamar yadda ita hukumar da take hada hadar harkokin tasarrafi da game da batun bashi da muke kira Debt Management Office, DMO, kiyasin da ta bayar wanda ba canjawa yake ba shine abinda ake bin mu a yanzu ya kai triliyan 42, naira triliyan 42. To kuma in ka duba zaka ga cewa wannan bashi, ɗimbin bashin da ake bin mu, yaushe za mu biya, wa zai biya?
Yaushe za mu daina lodin guru?
Ana ganin ma cewa ai shekaran nan da za mu shiga, saboda kuɗin da za a cike kuɗin giɓin kasafin kuɗi na shekara mai zuwa zai iya cikewa famfam.
Kuma ya ɗan ɗora.
Kuma ya ɗan ɗora. Tunda nan ana magana triliyan 42 da kusan ɗigo 8.
To nawa ake tunanin za a karɓo domin a cike giɓin kasafin kuɗin da ake tunani?
Triliyan kusan 7.
To in ka Ɗauki ma 8 misali.
Da wasu abubuwa.
Abubuwan ne za ka haɗa da abubuwan da suke kan 42, ka haɗe su, saɗu da yan uwansu, su baka triliyan 50. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa kullum mafitar mu a nan ga shugabanninmu su gane fa cewa asusun duniya da irin su Bankin Duniya, yanzu an waye gari Bankin Duniya sai muna zaman zaman mu sai ka ji sun fitar da alƙalma wanda za su nuna cewa akwai wani tsabagen talauci da yunwa da fatara da za mu fuskanta kullum. Gloomy signs, duk wasu abubuwa waɗanda suke za su tsoratar da mu, su za ka ji daga bakin su. Maimakon a ce inda ba sa bin mu bashi, ba na jin suna da ƙarfin gwiwa da za su fito fili har su riƙe maka wasu abubuwa na ban tsoro wanda za su jefa ku cikin tunani. Idan muka tsaya muka duba, za mu ga cewa kuɗaɗen nan da ake bin mu da kuma yawan kuɗaɗen da ake bin mu, yaushe za mu biya? Wane ne zai biya? Sannan kuma yaushe za mu daina lodin guru? Lodin guru shine dama a ce biyan bashin daddawar ƙauye muke yi ne, dan dama dama kenan.
Mu biya wannan mu karɓi wannan.
Kana ba da kuɗin daddawar ƙauye a satin da kasuwa take ci, to sai ka ce mai daddawa, in Allah kai mu kasuwa ta gaba zan dawo miki da kuɗin Eh, wannan din.
wannan. Sai in karɓo wani.
Ya kuma sai in karɓo wani. Ka kun yi auren zobe da mai daddawa kenan.
Tabbas kuwa.
To sannan kuma idan lodin guri ne shi kuma,
ai guru can ta Yobe kenan.
Eh, ko ma wace ce da kada mutanen gurin su ɗauka ni ma ji ne ana faɗa, ni kuma ɗauki abin a balaga irin ta Hausa.
Eh, ai shi yasa ni ma na tambaya saboda mutanen gurin
Kwarai da gaske, eh, kamar yadda ake cewa kaza dan bana ce. Eh, ƙwarai da gaske. Ka san shi dan bana da ya sai kasuwarsa a waye kazarsa a kasuwar kare. Ashe irin tsohuwar kazan nan ce da ta daɗe an gasa ta bata gasu ba, ya ja ya ja ya ji tauri bi ya kasa cire tsoka a jiki. Aka ce, "Kai dan bana, ya kaza?" Kai ce, "Sofo ne."
Gaskiya.
Kaga nan aka samu kaza dan bana.
Tabbas kuwa.
Shi kuma na dunguru, wato in ka ɗauka baka biya ba, goma idan ka dawo maimakon ka rage bashi sai ka sake ɗauka.
Ka ƙara ɗorawa kai.
Shi kuma in ka to lodin guru kenan. To kaga a nan gurin idan aka zo na farko dai mu yanzu idan ka dubi yanayin, in aka gaya maka ma gundarin kuɗin da ake bin ƙasashen Afirka a dunkule, ba ƙaramar tafiya ba ce ba. Kuma kamar yadda Chester Crocker, tsohon sakataren mataimakin sakataren harkokin America, ke cewa, ya ce ina tausaya ƙasashen masu tasowa, ya ce kuma musamman ƙasashen Afirka. Ya ce dalili ko a nan shine waɗannan hukumar ba da laminin na duniya, duk lokacin da aka karɓi basussuka daga gurinsu, ba ƙoƙarin su ga yadda kai wanda ka karɓi bashin zaka samu ci gaba ba. Ya ce a'a, abin tausayin shine ku da shugabanninku suka je suka karɓo muku bashi da sunan za a samu ci gaba. Ya ce idan aka kasa samun waɗanda suke da riƙon amana al'umma wanda za su alkinta waɗannan kuɗaɗen, ganin cewa su yi la'akari da irin dabaibayin da aka ɗaura muku lokacin da aka baku wannan kuɗin, maimakon a yi ƙoƙarin a kaucewa shiga cikin dabaibayin yadda ba za a iya fita ba, sai ce sai ku yi ƙoƙarin amfani da hannunku da kanku ku sake ɗaure kanku tamo yadda in kun so ku shaƙi numfashi ba za ku iya shaƙa ba. Kuma ƙarshe idan corruption ya shigo, almundahana a madafin iko ga marasa kishi daga cikin irinsu shugabannin da Chester Crocker ya faɗa, ya ce ta so a waye gari babu kuɗin nan, babu su, babu dalilin su. In an ce shugabannin nan su fito da hujjoji a ƙasa na alƙalman da za su gaskata al'umma su cewa amfani suke da kuɗin nan wajen yi wa tattalin arzikin ƙasa gatan da su da shi ne dalilin da yasa suka je waɗannan hukumar ba da laminin aka yadda aka ba su wannan kuɗi. Ya ce idan ba su da wannan hujjojin, ai kun ga ana jika kenan. Ya ce gobe kuma aka zo babu kuɗin nan, sake komawa kuke. Ya ce kuma waɗannan hukumomin ba da laminin ya kamata ku yi la'akari da cewa ba suna ba ku ba ne don ƙauna. Ya ce duk ƙasar da kaga an ɗauki bashi aka bata, galibi sai tana da collateral.
Tana da wani abu da za ta ajiye.
Tana da wani abu da za ta ajiye.
E, ka saka kaga man ita ƙasar Ghana ana magana ai tana da ɗumbin arziki na koko da gwal ga kuma man fetur a ƙasa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To mu kuma idan ka riga ka duba za ka ga ɗimbin man fetur inda muke da su.
Mu ma da gwal ɗin wajen su Zamfara da sauransu.
To ai kaga da Da mu ai ma'adinan da suke cikin Najeriya suna da yawan gaske.
Amma nan Kano.
Abin da ya kawo kullum ba ma tunawa shagwabar da man fetur ya samu ka samu kanmu a ciki.
Akwai irin su kwalli, irin su kuza.
Eh, duk akwai To kaga idan ka duba zaka ga cewa akwai lokacin da zai zo da nake tunani wanda kuma ba makawa sai ya zo.
duk gasu nan.
Wai ire-iren wannan cin hanci da kake faɗa, a karɓo da hannun hagu a ƙwace ko a kwashe su da hannun dama, ina ga shine ire-iren abubuwan da ya faru kenan da wannan wato shugaban kula da harkokin yaƙin neman zaɓe na shi wannan ɗan takarar jam'iyyar Labour, Doyin Okupe. Kasan ana magana akan cewa ita kotu ta tuhume shi da almundahana na waɗannan kuɗin makamai kusan naira miliyan 71 wanda ake zargin tsohon babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ta suki kusan miliyan 71, miliyan 701. Shi kuma ana magana cewa kusan miliyan 250 aka bashi, amma kuma kotu ta ce ya ba da miliyan 13 a maimakon a ɗaure shi.
To ai shi yasa kake
Kuma kafin yammacin jiya da aka yanke hukuncin ya biya wannan kuɗi kuma bai shiga gidan gyaran hali ba.
To ai shi yasa kake ganin waɗanda suke wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ba sa koge zo a ciki. Yanzu ɓarawan akuya a ƙauyensa sai ya fi shi tsoro fiye da wanda ya kwashi waɗannan kuɗaɗe ko ya sama da faɗi da su, saboda ai akwai mutanen da su sun san cewa ƙarshe idan irin wannan ɗin ce za ta faru, a cikin kuɗin da ake nema a gurinka, kotu ta ce ka ba da 'yan wasu kuɗaɗe wanda watakila ba su kai 2 bisa 3 na kuɗin da ake zargi har a doro irin na doka, tunda aka Tunda aka ka yanke maka hukunci, ai to kotu ta tabbatar da kayi kenan.
Ko 1 bisa 10 ma ba.
Ka san dama kafin ta yanke hukunci ne kake a matsayin wanda ake zargi, amma daga lokacin da aka ce kotu ta kai gargarar da aka yanke maka hukunci, to ai kaga an tabbatar da laifin da ka aikata.
Kamar irin abubuwan da ya faru da tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye, irin na su Taraba.
Kwarai da gaske. Irin na su Taraba.
Jolly Nyame.
Nyame, Reverend Jolly Nyame.
Dukkaninsu aka zo aka sallame su.
Aka zo aka sallame su. To wannan wasu abubuwa ne wanda yake high profile grafts, wato irin waɗannan almundahanan da suka kai rimin adan duniya ga mai aikata su, ba abin tsoro ba ne ga mai aikata su. Yanzu mutumin da zai saci akuya sai ya fi jin tsoro fiye da wanda za a ce biliyoyin kuɗi sun bata a gurin shi. Wannan kuma yana da kuma irin kuɗaɗen nan, abin da yake muke magana a nan su ne fa irin kuɗaɗen can
waɗanda aka je aka karɓo ɗin.
Aka karɓo su da suna raya ƙasa da tattalin arzikin ƙasa, aka kawo aka baka. Ba kuɗin ku ba ne ba, kuɗi ne na lamuni daga cikin dukiyar ƙasa da kuka mallaka, daga kuɗaɗen da ake samu musamman daga man fetur, tunda mu Najeriya mono economy ne. Galibi abu guda ɗaya ne muka fi dogaro kashi 70 80 cikin 100 wanda yake kawo hukuma kuɗi a baitul malinta. To kaga kenan ashe jakin nan da muke cewa yana hutun jaki da kaya, aka mu muke tsaye da jakin da kayan kenan. Da misali a ce kuɗaɗen nan da ake karɓowa daga hukumar ba da laminin nan na duniya, Kamalu, a ce in suka zo shugabanni su zara idanu a kai, ai taka tsantsan, a ce duk wanda aka samu ya azurta kansa da kuɗin bashi. Ya kamata mutane su gane da kuɗin bashi, saboda duk kuɗin da ka karɓo shi da kusan lamini ka kawo, aka kawo gida, ka azurta kanka ta hanyar wani mukami ko matsayi da kake riƙe da shi, ba kuɗin arzikin ƙasa ba ne ka azurta kanka da shi. A gane wannan fa, kuɗin bashi ne wanda dole mai bashi nan bai yafe maka ba. Yanzu nauyin tattalin arzikin ƙasar da Ghana take fuskanta da halin da ta kai, da akwai tausayi a tafiyarsu, kamar yadda na ce ba tausayi ba ne ba, da ba a yafe wa Ghana ba, a ce to shikenan, kuɗaɗen da muke bin ku, mun ga halin da ƙasar ku take ciki, Nana Akufo Addo, bari mu gaya maka cewa bari mu maka afuwa, mu yafe maka wannan bashin, ka kuma ci gaba da fafutukar yadda za ka samu hanyar da Ghana za ta fito da kanta daga cikin ta yi dama su waɗannan hukumar ba da lamina ai su suka tsoma ka a ciki. Sharaɗin da suke kafawa na cewa lalle ilalla duk wani sharaɗin da za su ba da bashi, dole a cikin sharaɗin akwai magana kare kuɗin ƙasa. In sauran sharaɗin ma babu su, wannan guda ɗayan stands out, dole sai an yi amfani da wannan sharaɗin. To idan muka tsaya muka duba menene mafita, shugabanninmu su tsaya su gane cewa hukumar ba da lamunin na duniya ba su taɓa taimakon da ya taimake ƙasashen da suke karɓar ba su suka nan suka ci gaba. Sannan kuma mu kanmu a kankin kanmu mukan kashe kanmu da kanmu, domin in dai shugabanninmu za su riƙa karɓo wannan bashin, a samu wasu daga cikin gida waɗanda suka samu opportunity, dama a madafin iko, suka azurta kansu da kuɗin bashi, to ai babu yadda za a yi ƙasa ta progressing, kowace iri ce a duniya ba za ta
Mutum ya kwashi kuɗin ƙasa wai a ce a tattauna a wajen kotu.
Eh, sai a ce a tattauna out of court.
A ce za ka ba da wani abu, shi kenan kuma.
To kaga kenan wannan zai sa duk mutumin da yake tunanin aikata almundahana yakan zo da irin wannan gatan a gwamnatince, to goma ba zai ji tsoron aikata irin wannan almundahanan ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu tsaya mu duba, shugabanninmu su duba duk irin waɗannan kuɗaɗen da ake karɓowa, inda in an karɓo kuɗin wasu gina abubuwa, wasu diraku ake ginawa wanda za su tallafi Tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. A sakamakon bunƙasar da yi, a samu dama a cikin ido a yi tsawariya, a ɗauko wasu daga cikin kuɗaɗen nan ana offsetting ɗin debt ɗin, ana biyan bashin nan, kuma a cikin gida al'umma suna samun sauƙin tafiyar da rayuwa. To kaga bashi ne wanda ya amfani. Kamar mutum ne ya baka empowerment. Yanzu ka duba tsarin yadda ake mu wannan, sai mutum ya je bankin raya manoma ko a je wani bankin ba da tallafi, a ce kana cikin beneficiaries wanda suka amfana da basussuka. Mutum maimakon yanzu ya je nuna cewa so yake noman kifi ko ya noman abin nan kaji da sauransu, poultry in a baka kuɗaɗe, ka rubuta, ka cike da duk waɗansu ƙa'idoji, ka je ka nuna gurin da za ka yi kiwon ma, ka nuna duk facilities ɗin da ake so a amfani da su wanda za a gudanar da wannan abu, ana baka wannan kuɗi. Kana zuwa banki kana ɗaukowa, sai ka je ka duba wata tsohuwar bazawara da ta riƙe maka wuya shekara da shekaru, sai ka yi aure. Haka ake yi.
Kuma mutum ya sai mota.
Ko mutum ya sai mota. Kuma bashi ne, ka gina kanka da abin da ba naka ba.
Ga bazawara, ga mota.
Ga bazawara, ga mota, kaga ai duk kowanne shan masu iri ɗaya ne. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda yake ya kamata a riƙa duba. In ka karɓi lamuni, Kamalu, an baka bashi, to kai amfani da wannan damar ka gina kanka, tun da ka kwanda sanin cewa waɗanda suka baka bashin nan ba masu afuwa da za su ce je kamar yafe maka ba ne ba. To gaskiyar magana, ya kamata a ce shugabanninmu sun yi karatun ta nutsu, a yi ƙoƙari a daƙile ƙofar aikata corruption, cin hanci da rashawa, embezzlement na tattalin Arzikin ƙasa, abinda ake nufi facaka, almubazzarancin nan da ake da kuɗaɗen al'umma.
na tattalin ƙasa.
Kuma a sani duk wanda ya zo ya yi amfani da damarsa domin ya ci amana al'umma, to ya tabbata cewa tarihi ba zai masa adalci ba.
Kaji an ce mutum ɗaya ya tattara kuɗaɗen da watakila to
Ai ba ma watakila ba ne ba, yadda miliyoyin al'umma za su amfana, kuma fannoni daban-daban na rayuwar ɗan adam. Ka dubi mu a nan Najeriya yadda ilimi ya sha kashi. Ka dubi abubuwan da suke faruwa yanzu. Idan ka duba ta fannin ilimi kawai, akwai waɗanda yanzu idan aka karɓi kuɗaɗen da suke hannunsu gaba ɗaya, ba a ce kawo wani abu ba, a ƙarshen hukuncin kotu ka tafi ka sha da sauran. A ce a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen a fannin ilimi kawai, akwai waɗanda in aka karɓi kuɗaɗen da ake zargi suna hannunsu, sai fannin ilimi ya dawo yadda yake. Kuma ilimin nan da muke tunani, yau a duniya babu ƙasar da take ci gaba da kuma amsa sunanta a matsayinta na babba ba tare da ilimi ya bunƙasa ba. Kamar yanzu abin takaici, idan ka ɗauko su jami'o'i guda uku a Amurka, kuɗin kasafin kuɗin da ake basu na budget na shekara-shekara, kuɗaɗen nan kuɗin kasafin kuɗin ƙasashen Afirka guda 10 ne. Jami'o'i uku kaɗai a Amurka. Idan ka ɗauko Harvard, idan ka ɗauko Stanford, idan ka ɗauko Princeton, kuɗin da ake basu annual budgetary allocation, kuɗin da ake basu da kusan kasansu na budget Idan da zaka karɓo jami'o'i Kwarai da gaske, idan da zaka karɓo waɗannan kuɗaɗen ka ba ƙasashen Afirka irin su Ghana guda 10, to za su iya kasafin kuɗi a ciki, zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasar su.
domin gudanar da Domin gudanar da su.
Jami'o'i uku ke. Amma ka duba ka gani irin yadda abubuwa suke ta tafiyar hawainiya. Ana ƙoƙarin ilimi ya tashi, ana godu, ana tsammani a gyara ɓangaren ilimi, saboda duk ƙasar da ta rasa kambunta na ilimi, hatta dangantakar diplomasiya a ƙasashen duniya, na faɗa a ji, ƙasashe suna rasa, saboda ilimi shine ƙashin bayan gundarin duk wani ci gaban da ya shafi rayuwar ɗan adam.
Ga ɓangaren lafiya an lalata shi kwata-kwatanta.
Ga ɓangaren lafiya. Ga ɓangarori da yawa daban-daban. Amma abin takaici shine a tafi a karɓo maƙudan kuɗaɗe, kuɗaɗen nan su zo su yi ɓatan dabo, waɗansu mutane su ɗinka manyan aljifai a jikin rigarsu, su kanana dai kuɗaɗen al'umma, wai da sunan wai ka samu dama a madafin iko, ka ci amanar ƙasarka da al'ummarka. Kuɗin da dole ko ba a nan duniya ba ka sani, duk irin addinin da ka yi imani da shi, gobe sai an tambaye ka kuɗin. Ina ci gaban yake a ciki?
Aka ce tsohon gwamnan jihar Delta kusan kasafin kuɗin jihar sama da shekara 2 ya tattara.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma ya bar ƙasar.
Eh, to kaga ai in ka duba masu waɗannan jihohin da suke yi, waɗanda ake kiransu oil producing states, waɗanda a gurinsu ne kusan man da muke takama da shi ake haƙo shi, a ruwa ne, a wajen ruwa, onshore, offshore da muke faɗa. Idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa dama su da yawa duk kuɗaɗen da ake basu ba aiki suke wa al'umma su ba. Yanzu a irin su jihar Delta, irin su Ebonyi, irin su Bayelsa, sai ka ga kwamishinoni wanda suke cabinet ɗin gwamna suna da private jets ɗin suna shiga. Abin takaici, ka ga wanda ya riƙe kwamishina ɗan ƙaramin jirgi.
Sannan kuma abin takaici, 'ya'yansu su ne suke satar man Najeriya da sunan illegal bunkering na mai da ake. Suna da rijiyoyin mai haramtattu da suka mallaka, suna da illegal refineries, ƙananan matatun mai da suka mallaka. In ka ga irin asarar da Najeriya take sakamakon irin man da ake tsiyayewa a ɓoye da su 'ya'yansu da jikokinsu suke aikata a wannan yanki na Niger Delta, saboda su sun ɗauka cewa dukiyar man ƙasar nan dukiyarsu ce, sauran sassa na Najeriya kamar cin arziki suke a wannan dukiya, shi yasa suke rawar gaban hantsansu.
Irin wannan sai ka rasa ina ma ƙasar take dosa.
To ai dama irin babban abin da zai ɗaure maka kai ne, gaskiyar magana, idan wannan abin ka sa shi a ranka ba za ka iya bacci ba sai ka sha Panadol Light nan da ake faɗa.
To watakila don mu yi baccin, wai ita ma ƙasar Birtaniya ɗazu-ɗazu nan labari ke fitowa, jami'an kiwon lafiya a can ƙasar su za su tafi yajin aiki sakamakon suna buƙatar a musu ƙarin albashi.
To kuma Eh, to kuma mu nan mutanen mu suna ƙoƙarin gudu can.
a ƙasar Birtaniya. Sai su tattara su tafi can.
Eh, kaga abun nan ne wanda ake cewa kila ƙarshe idan ana samun irin wannan laba, watakila kuma su namu da za su je su ji abin da ake biya na Birtaniya, su a ce za a ba su hakan, gani za su yi wata faraga ce ta zo musu.
To su kuma ƙoƙari suke a musu ƙarin albashi.
Su kuma ƙoƙari suke, dan da za ka ji grievances din, a ɗauko koke-koken da suke yi, a kuma gaya maka tsarin package na albashin da ake biya a Birtaniya. To da anan ne ake ba likitocin nama, in ka ce mutum ma tafi wata ƙasa da nufin ka je ka yi aiki a baka kuɗi, ai wani daga ranar ma ya daina maka magana, ɗauka zai nukurar kuɗin da ake bashi a nan gida kake. To amma dai ko ba komai zaka ga irin wannan matsalolin a duniya babu inda babu su.
Wai don mutanen mu su samu su yi bacci ba tare da sun sha Panadol Night ba.
Don mutanen Eh, su san cewa a can ma akwai matsala, ba sai ka sha Panadol Night ba.
su san cewa a can ma akwai matsala. Gaskiya ne. To yi sauraro, bari mu buɗe layukan mu na waya domin ji daga gare ka, musamman tattaunawa ta mu, labarin da ya fi ɗaukar hankalin ka. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar da Mama, suna na Hassan Yakubu da fin dubu biyu.
Na'am, to muna tare da kai.
Babu shakka kamar suna ga ba wasu tambaya ta a nan wurin guda biyu ce. Farko za a ga shi ko shi ba shi ne an je karɓowa ba ne ga kalla a ciki. Shi shugaban kasa a misali kamar misalin je karɓa, shugaban kasa shi sai ya yarda duk kuɗin ƙasar mu zai rage daraja, kuma wannan za a sa mana interest a kuɗin ƙasar tamu na biyu kenan. To zai girgire biyu kenan. Ne kuma za a ga cewar shi bashin nan idan an karɓo mu ba ma ganin abin da ake da shi, to amma kuma za ka ga an karɓo sa an ji kuɗin wannan abin ba bashi. Akwai Hamza ce labai yana tare da ku ba wasu ko da yaushe, amma akwai baban gida ne shago shi ma na su tare da suna jin murnar ta ku ba wasu na tare da Arewa
To muna gaishe ku gaba ɗaya.
To ai shi yasa muke cewa ku da tsarin mulki ya ba ku dama a matsayin 'yan ƙasa na ku yi amfani da damar ku wajen kawo sauyi a irin shugabannin da kuke zaɓa. Ai matsalolin suna gurin mu.
Shi yasa aka ce kar ka sai da katin zaɓen ka.
Shi yasa muka ce kar a sai ko jiya ma, jiya ne muka yi.
Eh, jiya.
Duk mutumin da ya ce ka zo ya sai katin zaɓen ka ba mutumin kirki ba ne, yau ma ba shi ya maimaita. In kuma ya ce shi mutumin kirki ne, ya zo nan Arewa Rediyo ya gaya masu sauraro, mu ba shi dama ya faɗi yadda ya zama mutumin kirki ta hanyar sayan, tunda dokar ƙasa ta ce laifi ne. Ta ina wanda ya aikata laifi ya karya dokar ƙasa zai zama mutumin kirki? Ko a doro irin na kishin ƙasa baka zama mai kishi ba, ko da wannan kunya aka ƙyale ka, ina za ka sa kanka? Allah sauƙi.
Amin ya Allah. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Wa alaikum assalam, muna jinka.
Salamu alaikum.
To wannan baya jin mu. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka ka dai, da wa muke tare?
Usman Kamal da Baba Bash, kai tsaye kuna tare da Umar Bai, kuma daga majalisa Abbazi da ke unguwar farar hula, masu neman kujera ta dindindin a wannan shirin. Yawa tambaya ta ga Baba Bash ita ce. Kamar su waɗannan mutane da ake kama da irin wannan laifi, sai ka ga sun ba da wani abun kamar kotu ta ci tarar haka. To yin hakan zai sa a daina ne? Kuma ina tunanin gwamnatin nan ita ta fi kowace gwamnati cewa za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma hakan ma cin hanci ne da rashawa ko kuwa? Umar Bai, Allah ya ƙara ba rashin lafiya.
To muna godiya.
Ta Umar Bai, duk lokacin da aka ce mutum zai yi almundahana da kuɗin ƙasa, a gurfanar da shi a gaban kotu. An gurfanar da shi, a karɓe duk dukiyar da ya mallaka, wannan zai sa ya ji tsoron aikata. Wannan shine amsar ka kai.
Na'am, to akwai saƙonni da muka samu a Shafinmu na Facebook akwai wannan Suleiman Dahiru Muhammad da yake cewa, "Salam Baba Bash." Ya ce shi tambayarsa a nan, wai misali wannan bashi da ake ciwo mutanen Najeriya, wanda ya sauka daga mulki za a iya gurfanar da shi a gaban kotu idan, wato idan bayan ya riga ya sauka kenan daga kan mulki? Wannan sako ne daga Suleiman Dahiru Muhammad.
In na fahimce shi, kamar shugabannin da suke da kariya su yake nufi.
Eh, in mutum ya ci bashi za a iya kai shi gaban kotu bayan ya sauka?
In ya ci bashi ko in yi me?
In ya ci bashi, misali ya je ya ciyo bashi a irin sa IMF da sauransu.
A to wannan ai ba ai wannan abu ne wanda aka gundari a shugabanci. Ai duk abin da aka ce collective decision ne na shugabanci, ba wanda zaka gurfana, gwamnati ce, kuma gwamnati ba ƙarya ba ce.
Kasar aka ciyowa.
Ya Ba shi shugaban ba ne ya ci, ai ba yawa, to ya kamata ka gane ƙwarai da gaske.
ba wai shi shugaban ne ya ci ba. To akwai wannan Shazali Isa yake cewa, "Salam Baba Bashi, wato Ghana ta bi sahun Najeriya wajen cin bashi." Ya ce to Afirka ku guji wannan abin, in banda karawa talakawan da kuke mulki musiba ba abin da yake jawa. Sako daga Shazali Isa.
To Shazali Isa ai gargaɗi shi ma.
Amma akwai ƙasashen mafa da suka fi Najeriya cin bashin nan fa, saboda kamar akwai irin su ƙasar Masar da ita ƙasar Ghana, ai yanda suka ci bashin kaman cikin su ya ma kusan cika tam.
A to amma kuma yanzu tunda ka yi amfani da ƙasar Masar, yanzu ka je ka ga irin ci gaban da ake da shi a Masar, ka kwatanto da irin ci gaban da muke da shi an yanzu. Kai magana tsarin kula da lafiya, duk Afirka ba ƙasar da take da tsarin kula da lafiya da ya kai na Masar. Yanzu idan mutanen mu suka kamu da ciwo, wanda suke da halin taka kusa su tafi suke ta hazo, za ka ga da wahala a cikin Afirka ba a ce Masar ba.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
Kuma idan aka je akwai kyakkyawan tsari da za ka ga an kula da
ai dama abin da ake magana, bashin illarsa shine yadda ake da kuɗin. A yadda ake da kuɗin shine abin ta baba.
Kamar mu a nan an ci bashin, watakila ɓangaren ilimi bai gyaru ba, ɓangaren lafiya bai gyaru ba, babu abubuwan more rayuwa, abubuwan da ake fuskanta.
To kaga Irin abin da ake gudu kenan.
Na'am, to bashi bari mu ɗauki wannan talla, insha Allah idan muka dawo sai mu karkare a cikin shirin na mu tattauna.
Taskar Arewa.
Taskar Arewa.
Kai, baba, me ke faruwa ne?
Ban san me yake damuna, gaba ɗaya jikina duk ya mutu, kafafuna kaman ba sa jikina.
Gwada wannan mutumina.
Me wannan kuma? Passion Energy Drink?
Kwarai kuwa, Passion Energy Drink abin sha matakin farko da zai ƙara kuzarinka. An samar da shi ne daga ingantattun kayayyaki. Ka sha yanzu domin ƙwarin jikinka ya dawo.
To, bari in gwada.
To ya kaji?
Kai, abin yayi, ƙwarin jikina ya dawo kamar yanzu na tashi.
Haba, ina zuwa kuma.
Ƙarfi na ya dawo, zan je in ci gaba da aiki na.
Kai mutumin nan. Passion Energy Drink abin sha da ke ƙara kuzari na cikin fakiti matakin farko a Najeriya. Kamfanin Orange Drugs Limited ne ke rarraba shi. Ka sha Passion domin dawo da ƙwarin jikinka.
Da ce ba Passion ina na kama.
Ga saƙo na musamman daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Malam. Alaramma, sannu da himma, yanzu ka soma. ADP, ADP, alkhairi. Daga amsa, Kano ta motsa. Daga motsawar ka Kano ta canza. Mata da maza duk sun bi together. Sai malam, Kano sai malam. Yo gunji, ina NAPP. Yo himma, NANPP. Yo azama, ku NCPC. Kar ku tsaya, ku zo NPRP. A ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban zai yi da ku yan SDP. Sha'aban ba shi da haushin APC. A ci da wakili na a zo a gani. Kuma gwamna na a zo a gani.
Wannan saƙo ne daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Come for East people, people dey say Tinubu ka anyị chọrọ. Come for West, Yoruba dey say Tinubu la fẹ́ o. South, South, the people dey shout Tinubu we want. Even for North, Hausa dey say Tinubu muke so.
All our Country people dey talk with one voice. Dem say na Asiwaju Bola Tinubu dem want as president of Nigeria for dis president election.
Asiwaju Bola Tinubu na the man wey we all know and see all the good work im dey do for we country, especially when im be governor of Lagos State.
Na him God use turn Lagos to the best state for Nigeria.
Today, many people all over Nigeria dey like to go Lagos go settle down for business and better life.
All because of the good work wey Bola Tinubu do.
People of Nigeria, as Asiwaju do for Lagos, na so im ready to do am for the whole country.
Vote Asiwaju Bola Tinubu for president of Nigeria. Vote Kashim Shettima as vice president. Vote APC, the party wey get broom.
Mita 93.1 a zangon FM, Arewa Rediyo. Muna yada shirye-shirye
cikin sa'o'i 24
ba kakkautawa a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo, sabon tsari.
Domin labaran wasanni, kasance da Arewa Rediyo. Domin isar da bayanai akan lokaci, kasance da Arewa Rediyo.
Kai, baba, me ke faruwa ne?
Ban san me yake damuna, gaba ɗaya jikina duk ya mutu, kafafuna kaman ba sa jikina.
Gwada wannan mutumina.
Me wannan kuma? Passion Energy Drink?
Kwarai kuwa, Passion Energy Drink abin sha matakin farko da zai ƙara kuzarinka. An samar da shi ne daga ingantattun kayayyaki. Ka sha yanzu domin ƙwarin jikinka ya dawo.
To, bari in gwada.
To ya kaji?
Kai, abin yayi, ƙwarin jikina ya dawo kamar yanzu na tashi.
Haba, ina zuwa kuma.
Ƙarfi na ya dawo, zan je in ci gaba da aiki na.
Kai mutumin nan. Passion Energy Drink abin sha da ke ƙara kuzari na cikin fakiti matakin farko a Najeriya. Kamfanin Orange Drugs Limited ne ke rarraba shi. Ka sha Passion domin dawo da ƙwarin jikinka.
Da ce ba Passion ina na kama.
Ga sako na musamman daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Malam. Alarama, sani da himma, yanzu ka soma. ADP, ADP, alkhairi. Daga amsa, Kano ta motsa. Daga motsawar ka Kano ta canza. Mata da maza duk sun bi geza. Sai malam, Kano sai malam. Kuyo gunji na NAPP. Yo himma, NANPP. Yo adawa, ku NCPC. Kar ku tsaya, ku zo NPRP. Ceci Kano da ku NPDP. Sha'aban zai yi da ku SDP. Sha'aban ba shi da haushin APC. Da wakili na zo a gani. Kuma gwamna na zo a gani.
Wannan sako ne daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Ƙwararren ɗan jarida Bash ɗan Bash, Allah ya saka mu.
To ba shi kusan iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan.
Na iyaka ni ma Allah Allah nake a gama tallan nan.
Gaskiya ne.
To a nan akwai saƙon Amina Ali Abubakar, wanda ma'aikaci ne a hukumar KNUPDA, da abokin aikinsa Sha'ibu Fage a sashen account na wannan ma'aikatan. Akwai kuma saƙon Ado Muhammad Lawan Magashi, wanda tsohon ma'aikacin lafiya ne a nan, wanda mahaifi ne ga Ma'azatu, wato ya jarida mai sanin makamar aiki da take a nan Arewa Radio. Akwai kuma wanda ya kawo mana ziyara kafa da kafa, Basiru Inusa Sheka, ya zo a wancan makon da ya wuce, Allah bai sa ya tadda mummuna program ba. Mun gode ƙwarai da gaske. Akwai kuma Isa Ado Badawa, akwai Murtala Darmana, wanda shi ya ce shine jakadan Khadija Abdullahi ya. To sai ga shi uwar ɗaki na ta tafi dan hutu, ina ganin na mako 2 kamar yadda ta gaya mu.
Gaskiya ne, eh.
Sannan kuma akwai saƙon babban yayana, wanda kuma nake masa Allah huta gajiyar biki da muka sha na dan Mubahara Ado Ashana, Alhaji Ado Ashana, akwai yata Jamila Ado Ashana, akwai Binta Ado Ashana, akwai yan majalisar Mundubawa wadda kai ma mun maka rijista ai. To unguwa dan iya ce an maka rijista.
To an gama.
Sai kuma Musa Awolu Bawa komanda sun yi endorsing, PRO Malam Iliya ya amince ya rubuta a record. To na iya ce ma congratulations.
Lallai dai kan, to shikenan, muna godiya wa majalisa.
Akwai kuma Akwai ASP Alhaji Goro a ofis ɗin jami'in huɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda. Akwai sarkin yaƙin wannan shirin a gidan gwamnati, wato ASP Tanko, wato Inspector Tanko. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai Hashimu ɗan sanda da yake Bichi Division. Akwai kuma sauran duk kafitanin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Da wannan kuma nake cewa sai Allah ya sada mu da ku masu sauraron mu a cikin shirin mu na gobe Laraba ta bawa.
Wadda Bahaushe ke cewa ranar samu.
To mu sauraro, a madadin shi Bash Dan Bash da muka kasance da shi a cikin wannan shiri na mu tattauna, Kamaluddin Muhammad da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kun ka uban su Kabir da Mama Bash mai san natsuwa da shimma, sarki jalla gwani.